Kowa ke sai ga abun kumiya, to ya rubuta ya shiga cikin wannan matsalar ta cikin Benin, ya ga abun kumiya da Najeriya ta tabka. Ina ku ina samun nasara a cikin ƙasar da ba taku ba? Me abu ya rantse ku ku rantse, banza ya shakkuna. Kuma Burkina da kuke tsammani, Burkina ta wuce hankalinku. Inda kuke tsammanin Burkina ta wuce nan. Niger inda kuke tsammanin ta wuce nan, wala ko ni na ci uwar soji 100 a cikin Najeriya don ubanku. Barantana Mali, ku yi ta kanku. In kuna tashi tsaye a Najeriya, ku tashi tsaye. In ba ku tsaye, wallahi to na asiri yana nan ƙarƙashin ku.
Tofa turkashi, ma iya cewa dai abu ya yi zafi a yanzu haka, musamman ma bayan da gwamnatin Najeriya ta umarci sojojin ƙasar da su afka Jamhuriyar Benin domin samun maslaha da kuma daƙile juyin mulki. Amma dai 'yan uwa 'yan gwagwarmaya wanda suke kishin Jamhuriyar Nijar da kuma son ci gaban ƙasashen AES na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da zazzafan martani zuwa ga gwamnatin Najeriya da kuma sojojin Najeriya, kamar yadda 'yan ƙasa dai a yanzu haka suka yi tsugune suke sauraron abin da kaje ya zo bayan da al'amari ya rincaɓe a Najeriya na rashin tsaro, al'amari na sace ɗalibai, al'amari na halin ko in kula akan al'amarin tsaro. Al'amarin ya kai inda ya kai, amma dai an ƙi maganin abin. Ya kasance a yanzu haka an ɗebi sojoji an garzaya da su wata ƙasa domin a magance wata matsalar da bata shafi al'ummar Najeriya ba da ma gwamnatin Najeriya. An bara ba a faɗo ba, abin dai ba a ji da daɗi ba. A don haka al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da zazzafan martani zuwa ga gwamnatin Najeriya, musamman ma al'ummar Jamhuriyar Nijar, duba ga irin yadda suka ɗauki al'ummar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya. Amma dai shugaban ƙasar Najeriya Tinubu na ƙoƙari wajen ganin ya wargaza wannan haɗin kai, ya wargaza wannan zamantakewa da kuma 'yan uwantaka da take tsakanin al'ummar Najeriya da Nijar. Amma dai ga wani tsokaci zazzafa da muke ɗauke da shi ta bakin wani bawan Allah ɗan Nijar. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya, ko mu ce a sha kallo lafiya.
Alhamdulillah, Allah Allah, mun gode maka. Wato abun kumiya dai, abun kumiya dai nan duniya, kowa ke sai ga abun kumiya, to ya rubuta ya shiga cikin wannan matsalar ta cikin Benin, ya ga abun kumiya da Najeriya ta tabka. Asara dai da abun kumiya a nan duniya ba taɓa yin irin na Najeriya. Baki ma kanki maganin matsalar cikin gida ba, kin ce za ki maganin matsalar gidan wani, ka ji wani hau. Kun ga soja a Najeriya da muke cewa kun bari Tinubu ya zubda muku kima, Tinubu ya zubda muku kima, ya zubda muku mutunci. Na rantse da Allah, soza wanda aka kama a Benin hannu da hannu, sozawa na Najeriya wanda suka ta yaƙi, wai yaƙi ne wai soza suka ta na Najeriya, Ƙur'ani kamun wara aka musu hannu da hannu, an kama sojojin 100 da wani abu. Na rantse da Allah, wa za ku cin nasara kan shi? Najeriya ba ku iya cin nasara kan kowa, tunda ƙasar kuma ba ku tsare ta ba, ƙasar kuma ba ku tsare ta ba, ya za a ku ci galaba akan ƙasar wani wanda kuma abun bai sha muku kai ba, abun da bai sha muku kai ba? Zaman mu da ku Nijar da Najeriya, tun ga kakanninmu ake hudun uwa ɗaya uba ɗaya, kuma Ƙur'ani mun yarda. Har uwayenmu suka zo suke hudun uwa ɗaya uba ɗaya, mun yarda. Har mu kan kanmu yanzu gashi mun yarda uwa ɗaya uba ɗaya, amma yau sai ga wani ɗan iska, mutum ɗaya, mutum ɗaya ɗan iska, wani shege mai kama da an maka mankani idanu, wai Tinubu, wanda kamar an ma mankani idanu, wai Tinubu shine wai har yake son ya raba Najeriya da Nijar. Yan Najeriya kuma ku yi haƙuri, wannan postin da nake ba na kuma ne ku yan Najeriya, na gwamnatin Najeriya ne. Duk uban da ya sai yana da ruwa da tsaki cikin Najeriya, uban shi aban kam uwa da shi nake. Me za ku iya karɓa? Ba ku iya tarba komi a cikin duniya da yadda ku shiga, wallahi ko rabon abinci ba ku iya yi wajen yaƙi. Munafukai, ina ku ina samun nasara a cikin ƙasar da ba taku ba? Me abu ya rantse ku ku rantse, banza ya shakkuna. Kuma Burkina da kuke tsammani, Burkina ta wuce hankalinku. Inda kuke tsammanin Burkina ta wuce nan. Niger inda kuke tsammanin ta wuce nan, wala ko ni na ci uwar soji 100 a cikin Najeriya don ubanku. Barantana Mali, ku yi ta kanku. In kuna tashi tsaye a Najeriya, ku tashi tsaye. In ba ku tsaye, wallahi to na asiri yana nan ƙarƙashin ku. In Allah da shekara tona asiri ce a cikin Najeriya, shekara ce ta tona asiri a cikin Najeriya. Gwamnatin Najeriya ba ta kare jin kumiya ba.
In Allah da wannan ta riga ta tabbata, babu makawa, Talon ya riga ya ƙare, ya ƙare, c'est fini, ya ƙare, ya ƙare insha Allah. In dai mu musulmai ne, muna tare da Allah, kuma muna gaya ma Allah daman ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai Allah, kuma mun gaya ma Allah, kuma wallahi Allah zai shiga cikin al'amuran mu, sai kun ji kumiya. Kuna kashe mu uwaye, yayu, kannu, ɗiya, kowa kashe mu kuke a cikin Najeriya, amma a cikin arewan Najeriya kun kasa ma kanku matsalar kudu. Shi shugaban ƙasa Tinubu ba shugaban ƙasar Najeriya ba ne, shugaban kuɗin Najeriya ne, shugaban kuɗin Najeriya ne. Tinubu bai damu da arewan Najeriya ba. Ku kun tsaya kuna mishi tarbiyya ta banza. Gashi na har yana turo ku hilin daga dan uban shi. Ina Rara? Dan mai hirgita mu uwar shi? Rara ba ce bai shi namiji ne. To a bashi bindiga yau ya tobe wannan kayan na roƙo, ya tube wannan kayan na waƙa, don uban shi ya hito hilin daga ya gani. Ai ya ga abin da aka ma maza a Najeriya. Suna na hannun Burkina. Burkina ta tafke jirgi, ta riƙe shi da mutum 11. Akwai sozawa guda tara, akwai kuma matukan jirage guda biyu, an kama su, suna nan ga hannu. A Benin an kashe 'yan Najeriya sozawa, kuma an kame saura a hannu. Abinda muke so ku gane, in kuna dawowa daga ƙarƙashin butun duniya, wallahi ku tashi tsaye, musamman arewan Najeriya, ku tashi tsaye. Tinubu yanzu ne ya samu damar da zai zanka tura ɗiyan Hausawa, ɗiyan Musulmi, yana sa ana ƙara tona musu asiri, ana ƙara kashe su. Daman shi a nan Najeriya ya ɗauki kwantarata a kashe su, kuma yanzu an samu wani yaƙi wanda shi ya kwankwalo yaƙin, shi ya kwankwalo yaƙin, tunda ba ka san uwar shi, ba ka san uban shi, ya ce sai ya shiga. Yanzu da ya shiga, mai kuka gani? Kun ga alheri? Kuna da riba ciki? Asara kuka ɗauka ko? To wallahi muna nan kuma ƙarƙashin ƙasa muna ta tuttura muku babu addu'o'i. Gwamnatin Najeriya in Allah sai ta tarwatse. Sora Najeriya, wannan masifa sora Najeriya insha Allah. Kai Benin da yake an riga an kare. Duk wani wanda yake wani shatu din shi da uban da ke hitowa yana cewa wai an yanka ta tashi, to uwar shi ce aka yanka ta tashi ko uban shi ne aka yanka ta tashi. Magana ku ta a Benin ta zauna, babu makawa in Allah da AES ta samu makwabta, AES ta samu abokai, babu makawa insha Allah. Allah tabbatar mu da alheri. Sauran alherran da ke cikin ƙasashen mu na musulmi, Ubangiji Allah ka tabbatar musu.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Masu sauraro, da tsuntsun da ya ja ruwa dai shi ruwa kan jefa, haka zalika ɗan kuka shi ke jawo uwarsa zagi. To wannan dai tsokaci ne daga bakin al'umma, musamman ma 'yan jamhuriyar Nijar, duba ga irin kishin da suke yi wa ƙasarsu da ma kuma makwabciyar ƙasar tasu Najeriya kan al'amarin da ya shafi 'yan uwantaka. Amma dai sai gashi a yanzu haka al'amarin ya kai inda ya kai, domin shugabancin Bola Ahmad Tinubu bai amfana wa ƙasashen biyu da ko sisin kwabo ba, ko da zaman lafiya ko da wani abu na ci gaba. Al'amarin Najeriya dai sai ita, domin masu sauraro, kamar yadda muka sani, Najeriya ce jigo a ƙungiyar ECOWAS mai raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, kuma ta sha tura sojoji ƙasashe domin kare demokuraɗiyya. To a wannan gabar ma a ranar Talata ne Majalisar Dattijan Najeriya ta amincewa Tinubu ya tura dakarun ƙasar zuwa jamhuriyar Nijar. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci tura dakarun Benin ne domin tabbatar da zaman lafiya sanadiyar yunƙurin juyin mulki da aka samu a ƙasar cikin wannan mako, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta ayyana. Amma dai al'amarin akwai ban mamaki, al'amarin akwai ban takaici, duba ga irin yadda ake fama a rayu a faɗin Najeriya, sai gashi an tafi wata ƙasar domin magance wata matsalar, wanda su 'yan ƙasa suka fito suka yi dafifi, sun fara nuna goyon bayansu ga wannan juyin mulki na jamhuriyar Benin ɗin. Amma dai Najeriya ta shiga ciki ta yi tsamo-tsamo, kamar yadda uwar gijiyarta, kamar yadda ba ma ce uwar gijiyarta ba, ma ce uwar gijiyar shi Bola Tinubu, wato Faransa, inda ta ba shi umarni domin ya shiga ya fita wajen daƙile wannan al'amari. To kamar yadda muka sani dai, a ranar Lahadi ne wasu sojoji suka bayyana a kafar talabijin ta jamhuriyar ta Benin, inda suka bayyana cewa sun tun tsirar da gwamnatin ƙasar. Gungun sojojin ƙarƙashin jagorancin Pascal Tigri sun so ne su hamɓarar da gwamnatin Patrice Talon, wanda yake jagorantar ƙasar.
Tun daga watan Afrilun 2016 har zuwa yanzu, wanda ake sa ran nan da wasu 'yan watanni za a gabatar da zaɓe, amma dai al'amarin da yana ƙasa yana dabo har zuwa yanzu. A don haka, masu sauraro, sai mu ci gaba da addu'a tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wa ƙasashen nan wajen ganin mun ci gaba da zamantakewa, al'amari na ɗiyauci, al'amari na ci gaba tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Kar mu yadda kuma kar mu bari wani shugaba ya zo ya raba kanmu, domin shi tafiya zai yi yaban mu. Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko na rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Wannan zance bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.